Wani masanin shari'a ya tofa albarkacin bakinsa dangane da wannan balahira da ta taso da wata matar aure da ta kashe wani saurayi wanda yake hidimta mata, kamar yadda wannan babban lauya ya yi bayani dangane da amsawa da ta yi na cewar ita ta yi wannan kisa. Ga dai ra'ayin wannan lauya kamar haka. Wannan kenan. Kamar yadda kuka gama saurara daga bakin wannan ƙwararre kuma masanin shari'a, ya bayyana yadda ya kamata hukumomi su bi wannan lamari. Shi dai wannan lauya wanda ya yi cikakken bayani a shafinsa na sada zumunta ya bayyana yadda matsayin wannan amsa kisan kan da ta yi a shari'ance da kuma yadda doka ta tsara. Mu dai fatanmu a nan shi ne Ubangiji Allah ya ji ƙan wannan matashi, ita kuma Ubangiji Allah ya ba ta jure haƙurin wannan ƙaddara da ta hau kanta. Mun san dai cewar wannan abu ba komai ba ne face ƙaddara, kuma Allah Subhanahu wa ta'ala yana faɗa mana cewa idan mun yi imani da shi kuma mun yi imani da ranar lahira, dole mu yi imani da ƙaddara mai kyau ko akasin haka. Mu dai muna mata fata Ubangiji Allah ya ba ta ikon cinye wannan jarabawa, shi kuma Ubangiji Allah ya ji ƙansa ya gafarta masa ya sa aljanna ce makoma. Ubangiji Allah ya kawo sauƙi cikin wannan al'amari. Ubangiji Allah ya sa a warware wannan rikita-rikita cikin ruwan sanyi. Ubangiji Allah ka ba mu wucewa lafiya, ka sada mu da kyakkyawar ƙaddara. Ubangiji Allah ka nesanta mu da mummunar ƙaddara irin wannan. Amin summa amin.